Zan kunna muku bidiyon ku ji irin gaskiya da kuma wato abin da yake faɗa, wato shi Bulama Bukarti. Amma kafin nan, ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu da za mu rinƙa ci gaba da kawo muku sababbin labarai wanda suka shafi gida Najeriya da ma ƙetarenta. Bari in kunna muku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wato yanzu nan nake gani a labarai wai shugabannin 'yan hamayya sun haɗu sun dunkule a Abuja. Wato gaskiya mutane da sun rena mana wayo, sun rena mana hankali. Shugabannin 'yan handama dai ko kuma shugabannin 'yan haɗama, amma ba dai shugabannin 'yan adawa ba. Ku kalle su, kashi 90 cikin ɗarin waɗanda suka taru a Abuja yau suka sa wa kansu suna wai su 'yan adawa ne, tsofaffin yaran Buhari ne da tsofaffin yaran Tinubu ko kuma tsofaffin yaran Obasanjo, waɗanda da su aka lalata Najeriya aka kawo mu inda muke a yanzu. Amma me ya faru? Yau gwamnati ba ta yi da su. Ba a abin da ake yi na almundahana da cin amana a ƙarƙashin gwamnatin nan, ba a yi tare da su. Saboda haka wai sai suka dawo suka rufo kura da fatar akuya. Zatansu wai har mun manta abubuwan da suka yi lokacin su suna mulki. Ku kalle su, tsofin gwamnoni ne fa wanda ba su taɓuka komai a jihohinsu ba. Idan sun taɓuka, su fito su nuna mana. Su nuna mana ta ina jihohin da suka yi mulki, ko jihar Rivers, ko jihar Kaduna, ko jihar kaza, ko jihar kaza, wannan tsofaffin gwamnonin su fito su nuna mana ta ina jihohin da suka mulka suka fi sauran jihohi ci gaba a yau a Najeriya. Malaman makarantar jihohin da suka mulka ne suka fi jin daɗi fiye da sauran jihohi, ko malaman asibitin wato jihohin da suka mulka, hanyoyin jihohin da suka mulka ne suka fi na sauran jihohi kyau, ko asibitoci ko makarantu? Talakawan jihohin da suka mulka sun fi talakawan sauran jihohi jin daɗi? Sam, ba su fi sauran jihohi da komai ba, in ba su fi su ma lalacewa ba. Wannan yake nuna maka daidai suke da tsofin gwamnonin da yau ake kashe mu raba da su a gwamnatin nan, kuma su suke cewa sun fara adawa, wai suna so su sauke. Ba su da bambanci. Tsofin kuraye ne yanzu suka rufe, wato suke so su rufe kura da fatar akuya su zo, ko tsofin ministoci waɗanda da su duk aka lalata Najeriya, aka yi kashe mu raban da aka yi a baya. Ko kuma tsofaffin 'yan majalisa da shugabannin majalisa wanda duk abin da aka yi na cin amanar ɗan Najeriya da su aka yi. Yanzu su ne suka rufo kura da fatar akuya. Suka canza wa sunan kansu suna daga shugabannin 'yan handama ko jagororin haɗama. Wai yanzu su ne jagororin hamayya. Ai ba gaskiya ba ne wannan. In dai hamayya ta gaskiya ake magana, to jagororin hamayya guda ɗaya ne yanzu a Najeriya, ita ce tafiyar matasa da jam'iyyar da za a yi wa rajista kwanan nan insha Allah, wato Access Party. Gaskiya ne gwamnatin Tinubu ta faɗi ƙasa warwas wajen cika alƙawuran da ta yi. Ta ƙara lalata tattalin arzikinmu, ta jaza wa 'yan Najeriya ƙarin fatara da yunwa da talauci. Yanayin tsaronmu sai abin da ya ƙara wato lalacewa. Ga bala'in son kai da suke nunawa da ɓangaranci wajen wato naɗe-naɗe da kuma ayyukan gwamnati. Ga kuma yadda suka rena hankalin 'yan Najeriya, ba sa sauraron mu a duk abin da muka tashi muka nema don ci gaban ƙasa. To amma idan muka fatattake su a 2027, mu ba mahaukata ba ne, ba za mu dawo da tsofin kurayen da da su aka yi kashe mu raban baya, waɗanda suke jin haushin cewa ba sa cikin wannan almundahanar da ake ba, ba za mu dawo da su ba. 'Yan Najeriya muna da hankali, muna da wayo, muna aiki da lura, kuma kowa kar muke kallon su. Kowa muna kallon shi kar, wato abin da ake cewa kifi na ganin ka mai jar koma. Ku je ku ɗauko hotunansu, hotunan taron nasu ku kalla, ku ƙirga mutum nawa ne yaran Buhari, mutum nawa ne yaran Tinubu a baya, mutum nawa ne yaran Obasanjo, kuma su wane ne suka lalata Najeriyan dama? Tun da aka halicci Najeriya, musamman daga 1999, gaya min yaushe talaka ya ji daɗi. Haka kawai fa kowace gwamnati ta zo sai ka ce ta zo ne don ta ƙara tsawwalawa al'umma, sai ka ce ta zo ne don ta ƙara lalata tsaronmu, sai ka ce ta zo ne don ta ƙara lalata tattalin arzikinmu. Yanzu kwata-kwata an rusa abin da ake kira middle class a Najeriya.
Waɗanda suke na tsaka-tsaki. Yanzu kawai ko dai kai talaka ne fitik ko kuma kai mai kuɗi ne na can, wato in kana a cikinsu. Sun lalata, sun rusa middle class, sun rusa ƙasar. Yanzu ba a yi da su. Naman da suka kashe ana ci tare da su da yanzu an ɗauke. Amma kuma wato suna tsoron in suka cinye na bakinsu da su da 'ya'yansu za su rasa abin da za su yi. Saboda haka sai suka rufe wannan kurar da fata akuya. Yau suka je Abuja suka dunkule wa shugaban 'yan hamayya, a shugaban 'yan haɗama dai. Haba, haba da Allah, ai ko ba tsoron Allah ya kamata a dinga yi ana ɗan jin kunya. Abun fa da ya faru kamar kai ne ka je asibiti ko ke ce ki je asibiti, kana fama da ciwon kai, sai ga wani likita ya zo ya ma murya mai daɗi da kaya kamar na likita mai kyau, ya zo ya nuna cewa zai ma maganin ciwon kai. Ka ba shi amana, kawai kafin ka ankara ya laɓaɓa, ka rasa yadda aka yi, kawai ya ƙwaƙule ma ido ɗaya, fita a guje. Ga kanan kana zaune kana ta kuka, jini na zuba, ciwo na ta damunka. Kawai bayan kamar awa 8 ko awa 4 in tenuwa ɗaya ya yi, kawai sai ga wannan likitan ya dawo, ya canza farar rigar da ɗazu ya zo da ita ya cuce ka, yanzu kuma ya zo da koriyar riga. Amma abin da ya manta shi ne idan naka da ya kwakule gashi nan a aljihun shi na gaba. Wukar kuma da ya kwakule idan da ita har da jinin a jiki ga ta nan a aljihun gefe, yana sake lallaɓowa ka sake yadda da shi ya kwakule ɗaya idan ma. To abin da ya faru kenan yau a Abuja. A su waɗannan ɗin da suka bana sata, kuɗaɗen da suka sace ba gashi nan muna gani a jikin 'ya'yansu, jikin matansu da motocin da suke hawa ba? Mutum ba wani mashahurin ɗan kasuwa ba, baban shi ba wani mashahurin ɗan kasuwa ko manomi ba, amma kuma biloniya ne. Abin da kaɗai muka san yayi shine da gwamna ne ko kuma da minista ne ko kuma tsohon ɗan majalisa ne ko shugaban majalisa. A ina ya samu kuɗin? To yanzu ga kuɗin nan a jikinsu, ga idan da suka cire nan a aljihunsu, amma zatansu 'yan Najeriya ba mu da ilimi, ba mu waye ba, ba za mu iya gane cewa sun rufo mana kura ba ne da fatar akuya.
Da fatan dai kun ji duk abin da wato Bulama Bukarti yake faɗa kuma kun saurara. Shin wannan abin da yake faɗa gaskiya ne ko a'a? To fatanmu sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. Allah ya kawo ƙasarmu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku yi ƙoƙari ku yi subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.